Jama'a, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ga takaitattun labaran yammacin yau a Amana Press tare da ni, Zainab Bamalli. Mai martaba Sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, ya zargi da dama daga cikin ma'aikatan gwamnatin Najeriya da aikata cin hanci da rashawa saboda rashin tarbiyya tun daga tasowarsu. Da aka tambayi sarkin a cikin shirin Politics Today na kafar talabijin ta Channel TV a yammacin Laraban da ta gabata dangane da cin hanci da rashawa, sarkin ya ce ba a koya musu gaskiya da riƙon amana ba. Da dama daga cikin mutane da ke riƙe da ofisoshin gwamnati ba su da wannan tarbiyyar. Mafi yawa na shiga gwamnati ne bisa dalilai marasa kyau, in ji sarkin. Majalisar Zartarwa ta Jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani ta amince da bayar da kwangilolin wasu hanyoyi a ƙananan hukumomi 23 da take da shi. Ƙananan hukumomin sun haɗa da ƙaramar hukumar Makarfi, Chikun, Kaciya, Jaba da Igabi. Sauran sun haɗa da ƙaramar hukumar Lere, Sabon Gari, Kudan da Zangon Kataf. Sannan an ware Naira biliyan 3 da miliyan 500 don biyan diyya da kuma matsar da kayan wuta da bututun ruwa a waɗansu wuraren. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shawarci al'umma su kai mata rahoton duk wani ɗan sanda da suke zargin yana karɓar cin hanci da haɗa baki ko rufe asirin wasu ɓata gari ko masu aikata laifi a yankunansu. Matakin na zuwa ne bayan wani matashi ya wallafa wani bidiyo wanda a ciki ya yi manya-manyan zarge-zarge ga wasu 'yan sanda a unguwarsu ta Sheka. Matashin ya yi zargin cewa wasu ɓata garin 'yan sanda a yankin nasu suna zuwa su karɓi toshiyar baki a wajen dillalan ƙwaya da masu aikata laifi tare da kawar da kai ga ababen da suke yi. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce za ta baiwa iyalan 'yan wasannin nan 22 'yan asalin jihar kuɗaɗe da filaye a matsayin gudunmuwa bayan rasuwarsu a kan hanyarsu na komawa gida daga jihar Ogun. Wata sanarwa da fadar gwamnatin ta fitar a Larabar da ta gabata ta ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin a baiwa iyalan kowane mamaci Naira miliyan 11,709,375 jimilla da fili. Da yake magana yayin zaman majalisar zartarwar, gwamnan ya kuma yi alƙawarin baiwa waɗanda suka tsira daga hatsarin motar Naira miliyan 3,709,375 jimilla da kuma fili. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga Amana Press, Zainab Idris Bamalli.